أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ci gaba da darasinmu kamar yadda muka fara ko yadda muka saba, mun fara a 1 ga wata, 2 ga wata, a 3 ga wata, 4 ga wata, 5 ga wata, 6 ga wata. Dukkan abubuwan da ke faruwa mukan yi headline ɗin kafin sai mu ɗan faɗaɗa wani tarihi kaɗan. Amma cikin headline da muke yi, muke bayani, wato wanda muke gabatarwa, ko guda ɗaya muka ɗauka ciki ya ishe mu tarihi, mu ji tarihi. To yau za mu tashi 10 ga watan Ramadan. Yau za mu tashi 10 ga watan Ramadan. 10 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444 shine kuma wato za mu faɗi abin da ya faru a 10 ga watan Ramadan. Kuma kowane 10 ga watan Ramadan, ba wai ko na ƙarnin da muke ciki ba, ko na zamanin da Annabi sallam yake ciki, ko zamanin da sahabbai suke ciki, ko zamanin da tabi'ina suke ciki, ko khulafa'ur rashidin suke ciki, to duka muke kyankyasawa mu dan ɗauko labarin kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo labarin, da kuma Ibnu Kasir shi ma ya kawo, da Ibnu Hajar al-Asqalani shi ma duka ya kawo labarin. To abin da ya faru 10 ga watan Ramadan ya faru kafin hijira, 10 ga watan Ramadan kafin hijira. Duk da sanda aka tafi Madina kafin nan aka wajabta wato azumin watan Ramadan, wato a shekara ta biyu aka wajabta kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, aka wajabta azumin watan Ramadan. To wannan muna faɗan abin da ya zo tun da watannin suna nan a cikin lokutan duka gaba ɗaya. Malamai suka ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zauna a Makka shekara 13. To zaman shi a Makka yana da shekara 10, don san da ya shekara 13 ya bar Makka ya tafi Madina ya yi hijira. To lokacin da yake Makka da shekara 10 daidai, to akwai abin da ya faru 10 ga watan Ramadan. Abu ya tayar mishi da hankali. Suka ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya sama wannan shekara ana kiranta Amul Huzni, Amul Huzni, shekaran bakin ciki. Menene ya faru? Shine suka ce a cikin wannan Amul Huzn ɗin nan, wato kakansa ya rasu, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san ya taimaki addinin musuluncin nan, domin ya taimaki addini, ya taimaki manzon Allah. Duk wanda ya taimaki malamai kamar ya taimaki addini ne. Al ulama warasatul anbiya. Kuma duk wanda ya taimaki annabi kamar ya taimaki wato addini ne. To shi kakan manzon Allah sallam, ko kun san irin gudumawa da ya bayar na taimakon wannan addini ƙwarai da gaske. Kuma kun san taimako da Nana Khadija ta yi da dukiyarta, ta yi da ƙarfinta, ta yi da soyayyarta, duka gami da wannan addinin musulunci ta taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da Abdullahi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka a cikin wannan Amul Huzni a shekara ta 10 wato kafin hijira wannan suka rasu, da babbansa wato da kakansa, da kuma Nana Khadija masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwar muminai, ita ma a wannan shekaran ta rasu, da ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shekara ne na baƙin ciki. Ramadana ta rasu ittifaƙan dukkan malaman tarihi sun yadda 10 ga watan Ramadana, wato 10 ga wata, a 10 ga watan Ramadana ta rasu ittifaƙan. Miladiya na Annabi Isa ɗana na Maryamu shekara 630 daidai, shekara 600, 630, wato lokacin hijira miladiya kenan. To aka ce Nana Khadija ita ta rasu, to amma waɗansu yara ne wato ta riƙa cikin tana da 'ya'ya, cikin 'ya'yanta Nana Khadija za mu irga a can gaba. Nana Khadija duka 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta haifa, banda guda ɗaya wanda Mariyatu Qibdiya wato ta haifa daga gwajenta. Amma duka sauran 'ya'yan Nana Khadija ne da Zainab. Zainab ita ce babban 'yar Nana Khadija. Za mu irga a can karatu in lokaci ya ba mu dama. Zainab ita ce 'yar Nana Khadija, ita ce kuma First, wato abun nan born ɗinta, wato ita ce farkon 'yarta babba wanda Nana Khadija ta haifa. To Nana Khadija da ta haifi Zainab, Zainab ita ce ta roƙa ma da Zainab ta taso ta girma ta balaga. To lokacin aure ya zo, sai ta roƙa ma akwai cikin yaran da ta riƙa. Nana Khadija ta riƙa yara, yaran da ta riƙa wanda ba ita ta haife su ba. Akwai Zaidu bin Sabit ko Zaidu bin Haris. Wannan ana mishi kira da wannan. Da har yana cewa Zaidu bin Muhammad. Aka saukar da aya na tabanni cewa mutum ya daina cewa ya kira kowa ya kira da sunan baban shi. Sai kuma ta riƙi Abul As bin Rabi'a. Wannan ɗanyarta ne yake gabanta wannan. Sai kuma daga nan sai Sayidina Ali, kamar yadda tarihi ya nuna, ta riƙi Sayidina Ali. Kun ga Sayidina Ali yana gabanta, kun ga har ita ne ma aka aike shi ya je ya kira wato ainihin babbanta wannan wanda ya zo ya ba da labari lokacin da ake wahayi. To shine suka ce to cikin 'ya'yan da Nana Khadija ta riƙa ɗin, waɗannan yara da ta riƙa a hannunta akwai Zaidu bin Haris, sai Saidina Ali bin Abi Talib, sai yaron wato yarta shine Abul As bin Rabi'a. Wannan su ne 'ya'ya da ta riƙe a gabanta. An ce to daga nan ita Zainab ɗin nan, 'yar Nana Khadija 'yar farko, ita ce ta haifi yarinya wacce aka fi sani, wato ana kiranta Umaima. Umaima. To mahaifinta shine wannan Abul As ɗin. To malamai sun kakkawo maganganu da yawa a wurin. To an ce ita bayan Nana Khadija ta rasu, wato kaga kakan Umaima kenan, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji. To sai shi Abul As ɗin bin Rabi'a ɗin, shi kuma sai ya ce to tunda Zainab ta rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yarinyar ta zama tana da maraici. Abin da yasa na ɗauko wannan tarihi saboda galibi mun fi ba da tarihin Hassan da Husaini, ‘ya'yan Nana Fadima, amma abin da muke so mu fitar cewa jikokin manzon Allah sallam, Umaima ma ita ma jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ‘yar Zainab, ‘yar Zainab, ‘yar Nana Khadija. Fadima ma ‘yar Nana Khadija ne. To ita Zainab ɗin nan da ta haifi Umaima, Umaima bayan Zainab ta rasu, sai manzon Allah sallam ya ce a kawo Zainab, a kawo Umaima ‘yar Zainab ɗin nan ta dawo gabansa. Sai ta dawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana zaune a gidan, komai da cinta da shanta da tarbiyyanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki ita Umaiman wata rana har ya je da ita masallaci tana wasa. Har lokacin da ta fara girma, ta fara zama, ta fara girma kenan, sai aka haifi su wannan Hassan da kuma Husaini, wanda ake mishi laƙabi da muke cewa Hassan da Husaini, duk da akwai tazara, kun san tarihin ba sai na maimaita ba, ba rana ɗaya aka haife su ba. To lokacin da Hassan da Husaini ne da suka girma kuma ita kuma ta zama budurwa, shine sai take zama a gida. Har akwai wata rana an kawo kayan kwalliya, irin kaya makeup irin nasu na wancan lokaci, kayan kwalliya, warwaro, yeri, kandaye, zobe, an kawo. Wani ya kawo kyauta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah baya karɓan sadaka amma yana karɓan kyauta. To da aka kawo kyautan a dan wani kamar briefcase haka dan ƙarami irin nasu na wancan lokaci. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan bawa cikin iyalaina wanda na fi so. Sauran mata sai suka ɗauka cewa ai lallai yau Nana Aisha ta yi kamu, ma'ana ita ne za a bata wannan kyautan warwaro da waɗannan abubuwa ɗin. Saboda haka shikenan sai manzon Allah can sai ya ce ina Umaima yar Zainab kenan. Sai Umaima ta taho, sai suka ce la, na Umaima ne. Sai ya ɗauko tsaban a nuna yadda manzon Allah yake ƙaunan jikokinsa. Manzon Allah da kanshi ya ɗauka yari, wato abun wuyan, ya maƙala ma ita Umaima jikarsa, ya maƙala mata, ya maƙala mata abubuwan kwalliya, ya maƙala mata. To kaga manzon Allah yana son jikokinsa, yana son Hassan da Husaini, kuma yana son wannan Umaima yar Zainab ɗin. To sai Shi Abul As bin Rabi'a sai ya ce to yanzu to su sahabbai komai nasu suna yin wasiya, kuma wasiyan nan dama haka Allah yake so. Kuma a suratul Nisa'i Allah yana cewa duk mutumin da yake rayuwa ya dinga yin wasiya, min ba'di wasiyati aw daini. In mutum ya mutu ana tambaya me ya faɗa wasiya, me yake so a yi, waye zai mishi sallah, waye zai mishi wanka, in akwai makabarta da yake so a kai shi kusa, ina yake so a kai shi makabarta, idan kuma yana son wani liman wane ya masa sallah, duka wannan. Sa'annan cikin dukiyarsa in ya kasa kashi uku, a ɗauki kashi ɗaya ya faɗa akwai maganganun da ya faɗa aw daini, ko kuma akwai wasiyan da ya yi in ya mutu akwai bashin da yake so a riƙa biya mishi kaɗan kaɗan, duka wannan ana tambayan mutum. To cikin wasiya da Abul As ya yi sai ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu shekara ya fara, domin an saukar da iza ja'a nasrullahi wal fata, saboda shine alama haka Abdullahi dan Abbas ya ce alamar rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne saukar da suratul iza ja'a nasrullahi wal fata, shine alaman shi kenan. To saboda haka sai ya ce to in na mutu, sai bai da lafiya shi Abul As din, sai ya ce in har na rasu to ‘yata Umaima da take, domin shine mijin Zainab, ‘yata Umaima da take gaban kakanta, in dai na rasu kakan yana nan ban da matsala, na san Umaima ba za ta tozarta ba, kuma ba na tuna wani abu, in ta zo aure kakanta zai mata komai kamar yadda nake nan har fiye da nima manzon Allah zai yi mata. Yace to amma tunda na ga wannan sura ya sauka, in har alama ya kama manzon Allah bayan na rasu ni mahaifinta, manzon Allah na yi wasiya cewa kai Zubairu binu Awwam, abinda nake so da kai, ka ɗauki wannan Umaiman nan, ko ka aure ta ko ka aura ma duk wanda ka yarda da shi. Sai wannan wasiya ya bari. To wasiya kuma ana ajewa ne. To da ya faɗi wannan wasiya sai gashi daman mahaifiyarta ta rasu, Zainab yar Nana Khadija, babban yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu. Sai kuma ga Abul As shi ma ya rasu. To manzon Allah da aka bari shi ma manzon Allah ya rasu. To yanzu yarinyar ta shiga damuwa matsananci. Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya, ya ce ta shiga damuwa ƙwarai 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 da gaske. Kowa ya gane Umaiman saboda shakuwanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da akwai suna na Aisha, akwai su Sauda, sauran kishiyoyin mana abokanan zama na gidan na Aisha duk akwai, amma saboda shakuwarta ta shaku da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai damuwanta ya damu ƙwarai ƙwarai ƙwarai. To shikenan. To lokacin da Saidina Ali shi kuma yana auren wato kanuwan mahaifiyar Umaima, wato kanuwan Zainab. Saboda haka kuma sai ita Nana Fadima, to daman kun san manzon Allah ya rasu bai wuce watanni, bai wuce wata ɗaya ba ne da ɗan kwanaki, Nana Fadima ta bi shi. Don lokacin tana so ta yi kuka, sai manzon Allah ya ce zo in gaya miki magana. Sai ya gaya mata haka, ya ce in na rasu ke ne zaki bi ni. Saboda haka sai ta yi murmushi. To an ce ita ne farko bayan rasuwar manzon Allah cikin gidan manzon Allah, ita ne ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita Fadima. To Fadiman kafin ta rasu kusa ita ma ta yi ta jinyan ciwo saboda damuwa rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ta yi wasiya ma mijinta Sayyidina Ali, ta ce Sayyidina Ali, in har na rasu abinda za ka yi mini, ka auri wannan Umaima yar yata, yar yata, yar yayata Zainab, wanda muke cikin umma ɗaya da ita, to ka auri Umaiman nan. Ni wasiyan da ne, amma in na rasu wanda za ka aura, ka aura, don in ka aure ta za ta riƙe mini, za ta kula da ‘'ya'yana, don ‘'ya'yana ‘'ya'yanta ne, kuma ba za ta bari wani abu ya tozartar da su ba. Na san ko da za ka aure wata ma ba za ta tozartar da waɗannan ‘'ya'ya ba, amma dai ka aure wannan Umaiman zai fi mini daidai wasiyan da na yi. Sayyidina Ali ta ce na gaya maka wannan wasiya. To Nana Fadima ta rasu, da ta rasu kaga yanzu manzon Sayyidina Ali yana nan an rasu ba mata, amma ga gidan ya zama ga yaran nan suna nan, za mu irga a can gaba ‘ya'yan.
Saboda haka sai Sayyidina Ali hankali ya tashi. Zubairu bin Awwam sai ya taso. Kun san alkawarin wasiyan da aka bashi na da. Saboda haka sai ya taso, sai ya zo bayan ya gama ya sake gaisuwa na biyu. Ya zo bayan kuma ya ce na zo in duba yara, ya yara suke ciki, yaya kake, yaya haƙuri, ana ta karɓan gaisuwa. Sai ya ce to abin da na zo, kai dai ka san cewa wannan ya tana amana ne, wato wasiyanta na hannuna. Mahaifinta ya ce ko na aure ta ko kuma na aura mata. To ni yanzu na zama waliyinta, na baka ita Umaima ka aure ta Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce ai haka, ya ce ni dai. To Sayyidina Ali ya tuna wasiyan da Nana Fadima ta mishi lokacin da take cikin bata da lafiya, shi kuma ya rasa yadda zai yi ya cika. Kuma shi Zubairu bin Awwam shi kuma ya inda suka yi hikima mai Albidaya wa Nihaya Ibn Kasir ya ce ga inda abun ya faru. Ya ce lokacin da aka ga Umaima ta shiga damuwa, jikar manzan Allah ‘yar Zainab ta shiga damuwa rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Nana Aisha sai ta tashi sai ta tafi wajen yarta wanda ake kiranta Asma'u. Asma'u ita ce matan Zubairu bin Awwam. Sai ta je ta same ta. Asma'un nan ita ce lokacin da manzan Allah Abul Hakam, wanda kuke mishi laƙabi da Abu Jahil, da suka zo suka kewaye gidan manzan Allah. Manzan Allah da ya hijira, Sayyidina Ali ya kwanta a shimfiɗin. Da ya hijira suka zo gidan Sayyidina Abubakar, ya ɗauki Sayyidina Abubakar suka wuce, suka je kogon Sauro suka ɓuya, suka ɗan zauna. To Nana Asma'u nan ita ta shirya gurasa, ita ta shirya abun nan tafiya, abincin da za a yi tafiya da shi ita ta shirya. To wannan har Abul Hakam ko Abu Jahil ya zo ya ɓalla ƙofa irin na katako ya shiga gidan, ya ce ina babanki? Ta ce ban sani ba. Ya duba ƙofa, ya duba ƙofa, ita kuma da ta ji ana dukan ƙofa sai ta ɓoye gurasa biredi irin wannan. To in lokacin da Abu Jahil ya fita ya lalleka ba su gani ba, sai suka ce su aka yi public announcement ba, aka yi kuwa maƙureshawa, duk wanda ya kawo manzon Allah za a bashi raƙumi 100, wato da kyauta za a bashi. Shine aka bazama neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na gaya muku lokacin da aka saka tiya na gwamnati a Misra, lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf aka saka ana so a riƙe Bunyamini. Sai aka ce to yanzu aka yi public announcement, waye zai je ya zo da waɗanda suka ɗauki wannan tiya na gwamnati? Sai wani ya ce ni gani na yi lamuni zan je an zo da su. Su kuma sun fita sun yi kamar waɗansu tafiyoyi masu ɗan nisa kaɗan haka, sai yana tafiya yana bin su da abun hawa. Ayyatu hal iru, wannan Qur'ani ya ba da labari. Ayyatu hal iru, ya ku matafiya, innakum lasariquna, lalle ku barayi ne. Suka ce ma za ta ido, me kuka rasa bayan fitan mu a gaman house yanzu yanzu nan, me kuka rasa? Suka ce nafqudu siya al malik, mun rasa tiya na gwamnati, Royal Kitchen, wato wanda Walidu, akwai Rayyanu bin Waliq ibn Ambaliki, shine baban Walidu bin Rayyanu bin Waliq ibn Ambaliki, shi ya bama Annabi Yusuf wannan Royal Kitchen, wannan kwano din wanda ake awo din, shi ya bashi. Da haka in babban mutum ya baka abu zai so zaka so ka aje. To wannan shine kwano din na gwamnati, haka yadda malaman tarihi suka ce inda kwanon ya fito, ya fito daga hannun Walidu bin Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki, tunda wanda ya saka Annabi Yusuf a prison shine Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki, to ɗansa ne wanda suka yi tsaran Annabi Yusuf. To abinda nake nufi, baran in birki a can. Sai aka ce wanted, ana neman manzan Allah, an saka duk wanda ya zo da manzan Allah ko a raye zai za a bashi raƙumi 100. To wannan Asma'un da nake so na baku, yar Nana Aisha, yar Sayyidina Abubakar, tana da wani ƙani ɗan Sayyidina Abubakar ne, sunan shi Abdurrahman. Shi kuma idan Nana Asma'u ta fita da gurasa ta kai kogan Sauro, ta kai manzon Allah da babanta Abubakar, ta kai musu, to inda tana dawa shi kuma sai ya ɗauko dabbobi, sai ya kora dabbobi a tattaka kafan inda Nana Asma'u ta bi, kar mutanen Makka saboda technology su suna iya gane in kai tafiya da kafa akwai alama mutum ya zo ya shiga, tunda turbana yashi ne. Amma yanzu kaga komai wuri an yi tiles ɗin shi, wuri an sa marble, wurare an yi siminti, ga kwalta an saka, yanzu ko ina kana tafiya, amma sahara ce yashi. Saboda haka in ka je ziyara ka ce a nuna maka kogon Sauro, nan ne inda suka zauna suka fake. To don haka dai ita Nana Asma'u aikinta kenan. Nana Asma'u sai Nana Aisha ta taso ta ce ke Umaima ta shiga damuwa, amma abin da nake so ki gaya ma mijinki, Saidina Ali ba zai yi sauri ya fito ya ce yana son ko a bashi wannan ko ya tambaya ba, amma Nana Fadima lallai ta mishi wasiya, amma ba za ta tambaya ba. Amma ke kuma zai ji nauyi kamar yayi overtaking ma Zubairu bin Awwam. Amma tun da mijinki ne, ki rarrashe shi, ki gaya masa, shi ya je ya nuna ba tare da an nuna kamar mu muka zauna muka yi wannan maganan ba, kamar shi a ra'ayin kansa ne kawai ya zo ya tallata ma Saidina Ali wannan Umaiman. To abun zai yi clip, zai zama daidai da irin abin da muke so. Sai ta ce haka. Sai Zubairu bin Awam ta zo sai ta tallata masa, ta ce to ka je ka samu Saidina Ali ka ce ya auri Umaima mana, ai yafi wannan. Shine ya tashi ya je samu Saidina Ali ya aura. Domin abin da yasa na kawo wannan labari, kada ku yi tunanin ku ce a'a, yaya yar yarta Saidina Ali ya auri wato jikar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya auri yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya sake auren jikar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yar Zainab, ya zai yi aura? Saboda haka shi yasa na dan buɗe wannan tarihi kaɗan ya ko mata, amma abubuwa da yawa na ban mamaki a cikin tarihi in kuna dubawa za a samu ilimi da yawa. Allah ba mu ilimi mai albarka, Allah ya ba mu ilimin tsoron Allah. To daga nan dai aka ce bayan wato ita wannan Umaima ɗin ta auri Saidina Ali, sai ta haifa mishi yara guda biyu. Ta haifa mishi yara guda biyu. Cikin yaran da ta haifa banda 'ya'yan Nana Fadima, zan irga 'ya'yan Nana Fadima, 'ya'yan da wannan ita Umaima ɗin da ta haifa masa, wato jikan manzon Allah, ta haifa masa Saidina Ali, ta haifa masa Muhammad, na biyu ta haifa masa Abdurrahman. To daga nan Saidina Ali sai ya rasu. To bayan Saidina Ali kafin ya rasu sai yayi wasiya, yayi wasiya yace idan nazo zan rasu, su sahabbai haka suke yi, idan nazo zan rasu, idan na rasu abinda za a yi a bayana, ke Umaima ki aure Mugir. Mugir ɗin ɗan babban wato jikan manzan Allah ko ta taɓa kunnin manzan Allah sallallahu ne, zan irga muku nasabar shi. Mugir ɗin wato gashi nan an ce wato Mugir ɗan Naufal ɗan Haris wan baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mugir ɗin akwai babban manzan Allah sallallahu, na gaya muku wani rana da Haris ɗin shine ɗansa, da ruwan Zamzam nan da kuke gani na Saudiyan nan, yashi ya taɓa Sahara ya rufe yashi wajen ruwan Zamzam nan. Da ya rufe sai suna gaya ma Qurayshawa, bari mu zo mu nema, mun san muna da tarihi inda kakanmu Annabi Ismail ruwan Zamzam inda yake fita, bari mu je mu tona. Sai su dinga tonawa da yashi suna nema, sai ana musu izgili kamar inda ake ma Annabi Yusuf, Annabi Nuhu izgili lokacin da yake yin jirgi. To kun ce kakanku yana da rijiya, to ina rijiyan? So suna ta tonon yashi, suna ta tonon yashin, suna nema da shi da Harisu, wannan wan baban manzon Allah ne. To Harisu din dan wan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, suna ta tono har shine suka yashe yashin. Wata rana suka zo suka samu, suka ja yashi, sai suka ga naso, suka tona sai suka ga ruwan Zamzam. To tun da suka fitar da ruwan Zamzam, ruwan Zamzam bai sake kafewa ba, ma'ana ba a sake binne shi ba har yanzu. Sai dai Abu Ɗahir Alkarmati a karatuna na baya inda ya zo kakkashe mutane yau mutarwiya, ya jefa mutane a cikin rijiya. To tun da aka yashe ruwan rijiyan, aka yi clearing, aka gyara, to daga nan ruwan Zamzam, rijiyar ruwan Zamzam bai sake samun matsala ba. Amma in mun yi tafiya da ku umra, zan nuna muku waɗansu tarihi wanda suke nan. Lalle ko waɗanda suke makaranta a jami'an Madina, in kana so in ka je, galibi su san wuraren tarihi, in ka tambaye su abu za su dinga gaya maka. Irin wanda kuke ganin su da ɗan da jallabiya da wani ɗan rawani janna, in kun tambaye su galibi waɗansu kuma student ne wanda suke karatu, suke jami'an Madina, su ana turo su, su ma galibi sun san waɗansu abubuwa na tarihi. In ka zo in baka sani baka tambaye su, za su maka bayani. Allah ya mana albarka. To a taƙaice dai, to sai Saidina Ali ya ce ki aure Mugira. To Mugir ɗin nan shine na gaya muku, shi ma Mugir ɗan Nufail ne, Nufail ɗan Haris, Haris ɗan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To da ta auri Mugira sai ta haifa mishi yaro mai suna Yahya. To shi yasa abin da yasa na muku wannan Ahlul Baiti, Zainab ya kamata ita ma ta shiga Ahlul Baiti, saboda kun ji yadda manzon Allah yake ɗaukanta, yake girmama ta. Akwai Ahlu Jafar, Ahlu Aqilu, Ahlu Abbas, Ahlu Aliyu. Kaga akwai kamata Ali Zainab.
Saboda haka to a taƙaice dai abin da nake so na baku labari shine, to wannan ita ce jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarihin in muka buɗe za mu samu tarihi. Na ce muku ita yar Nana Khadija Ruqayya. Ruqayya ita ma ta haifi yaro Abdullahi. Abdullahi nan an haife shi a wannan a Ethiopia. Wannan Ethiopia nan da kuke gani, Ethiopia a ce kaman gabaci, kaman yanzu mu da muke Najeriya, kaman mu da muke Plateau misali, in kana so ka ce gabaci sai a ce Maiduguri. In ana so a ce arewa, kaga za a sa Jigawa, Kano, duk za a ce arewacin Najeriya ne. Ina fata an gane. To in kuna so ku gwada shi yanzu Ethiopian kaman arewacin Afirka ne. Shi su Egypt, su ina waɗannan kamar abun nan menene sunan shi, Eritrea da su Ethiopia, galibin su duka wannan arewacin wato gabaci ne, arewaci ne wato na Afirka. Allah ya muna albarka. To wannan da ta zo hijira, lokacin da suka yi tafiyan hijira ɗin nan da Sayyidina Usman, to a wurin aka haifi Abdullahi. Abdullahi ɗan Ruqayya, Ruqayya ‘yar Nana Khadija, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin jakada. Malamai suka ce Nana Fadima ta haifi wato ‘ya'ya, wato ‘ya'yan da ta haifa akwai Hassan. Wato Hassan ɗin nan shine babba. Hassan nan yana da yara 12 a zuri'arsa. Sannan Husaini yana da ‘ya'ya 9, mata 6, maza 3. Sannan shi kuma wato Hassan babba shine babban ɗan Nana Fadima. Akwai Hassan, akwai Husaini, akwai Mu'sim. Mu'sim wato shi kan ya rasu bai daɗe ba ya rasu. Sai akwai Zainab cikin ‘ya'yan, akwai Zainab, wannan ‘ya'yan Nana Fadima ne. Akwai Hassan, akwai Husaini, akwai Mu'sim, akwai Zainab, akwai Ummul Kulsum. Wannan ‘ya'yan Nana Fadima, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ‘ya'yan da Hassan suka haifa fa, da Hassan da Husaini, ga ‘ya'yan da Hassan ya haifa cikin ‘ya'yan Nana Fadima babba, wannan Hassan da Husaini inda ake son sunnan, wanda manzon Allah yake son su, ya ce kowa ya so su. Hassan yana da ‘ya'ya 12. Na farko akwai Abdullahi, na biyu akwai Alkasim, na uku akwai Hassan takwara ya ma dan uwan shi, na huɗu akwai Zaidu, na biyar akwai Amru, na shida akwai Ubaidullahi, na bakwai akwai Abdurrahman, na takwas akwai Ahmad, na tara akwai Husaini, na 10 akwai Aqilu. Aqilu wannan duka ya ma ƴan uwansa takwara ne. Akwai na 11 akwai Ismailu, ko kace Ismailu ko Ismaila in ka rubuta, sai dai saboda diplomasiya yanzu in ka rubuta Ismaila zai canja takardunka na makaranta. In ka Ismail ne, in kana rubuta Ismail ka yi amfani da Ismail, in ka saba da rubuta kuma Ismailu ka yi rubuta Ismailu, don kar ka zo ka canja takardunka na makaranta. Amma da Ismailu da Ismaila duk sunan ɗaya ne. A cikin 'ya'yan wato jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kunne kenan, akwai Ismailu, sai mace su 12 ne, sai mace ana kiranta Ummul Husni. Wannan 'ya'yan jikan manzon Allah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fazaruhum wa in ta'afu wa innama amwalukum wa auladukum fitna. Lalle 'ya'yanku da jikokinku, wato 'ya'yanku da dukiyoyinku, innama amwalukum, lalle ku sani 'ya'ya da dukiya fitina ne in baka bi hanyar Allah ba. Amma ka bi hanyar Allah fine, in ka bi da dukiyanka ta hanyar Allah fine. Abinda ake so ka taimaki addini, ka yi aikin addini da dukiyarka. Sa'annan kuma 'ya'ya ka koya musu tarbiyyan addini, in baka nan su karanta alqur'ani. Allah ka ba mu ikon yi ma 'ya'yanmu tarbiyya. To waɗannan su ne jikokin wato tattaɓa kunne na Nana wato Fadima, na Nana Fadima jikokinta, wato shine wanda Hassan ya haifa ‘ya'ya guda 10 wato 12 kamar yadda na irga muku. Sai kuma ‘ya'yan Husaini. ‘Ya'yan Husaini lokaci ba zai ba mu dama ba mu irga su, amma dai su ne mata maza shida, ‘ya'yan maza guda shida ne, sannan ‘ya'yan mata kuma wato guda uku daga cikin ‘ya'ya wato su ne waɗannan, su ne tattaɓa kunnen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku bi ni karatu a wani tarihi na daban, ba a cikin wannan tarihi ba, wani tarihi na daban. Wannan ‘ya'yan zan gaya muku inda suka yi naso a cikin duniya, jikokin.
Akwai wanda suka yi naso suka tafi, wato suka tafi suka yaɗu ƙasan wato Yamal. Akwai wanda har nan ma suka zo har Misira, har Misira. Saboda haka Allah ya muku albarka. Idan aka ja tarihin, duk da malamai suna maganganu ta baba kai tarihin, akwai wanda tarihin su ya zo har Afirka nan, ƙasanmu Afirka ya shigo. Jikoki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya rufa mana asiri. Abinda muka yi daidai na ilimi, Allah ka ba mu ladan shi. Kuskuren da muka yi na ilimi, Allah ka yafe mana, Allah kuma ya ba mu lada da mu da ku masu sauraro. Allah ya sa albarka ta tare da mu, Allah ya ba mu zaman lafiya cikin Najeriya, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.